Sannu 'yar baba.
Sannu da zuwa, Daddy.
Ya jiki?
Sauƙi.
Da sauƙi da gaske? Sannu.
Ina da mata, ina son abata.
Allah mai iko. To ma yaushe yaron nan har ya saɗaɗo ya shigo cikin gidan nan ban sani ba. Kuma ya zo ya kwanta yake bacci da ranan nan. Salim!
Faiza, kin haƙura?
Kai Salim! Haba Salim, saboda Allah da Annabi a ce tun jiya da ranar da ka shigo cikin gidan nan kake yin bacci, ba sallah azhar, ba la'asar, ba magariba, ba sallar isha, gari ya waye ba sallah asuba. Dan Allah dan Annabi ka tashi kai sallah. Ko ka samu sauƙi a ranka, me yake damun ka ne? Me ya same ka, Salim?
Wallahi inna, makiya ne sai da suka kai ni ƙasa.
Salim, ban gane me kake nufi ba.
Inna, ba za ki gane komai ba. Ni kaɗai na san cikin masifar da nake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mana wannan masifa, yanzu dai ba wannan ba. Ka je ka yi alwala ka zo kai sallah kai ibada. In ya so sai mu zauna mai wannan magana daga baya, ka ji?
Inna, a halin yanzu wallahi ban da kuzarin da zan iya ibada.
La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Wace irin masifa ce wannan?
Buba, kana ina ne dan Allah?
Eh to ina gashi nan dai na fito zan je kasuwa.
To kana ji na dan Allah dan Annabi duk abin da kake dan Allah ka katse ka zo, ina son ganin ka. Eh yanzu nake son ganin ka, dan Allah ka zo, akwai matsala.
To shikenan na, shikenan ba matsala.
To shikenan, Allah kawo ka lafiya, ina jira. Amma Buba, abin da ya sa na kirawo ka, wallahi Salim tun jiya ya shigo cikin gidan nan yana cikin ɗaki a kwance, banda kuka sai ihu sai waiwai ike yi. Kaga ba cin abinci, ba addini, ba sallah, ba salati, ba komai, yana cikin ɗaki ya ki fitowa. Ka shiga ɗakin dan Allah ka je ka ga yadda yaron nan ya zama, babu wanka babu wanki, gaba ɗaya na rasa abin da yake min daɗi. Ya ce wai magauta ne suka kai shi ƙasa. To gaskiyar magana abin ya fara tayar min da hankali. Ina tunanin fa karfa ko makiya ne suka kai min yaron nan ƙasa. Dan Allah ka shiga ka gano ɗan nan.
Inna, babu wasu magauta.
Eh?
Ai ni na yi mamakin ma da baki san duk abin da yake faruwa.
Buba, me yake faruwa? Wallahi ba ni da masaniyar komai a cikin wannan lamari. Ni dai hankali na a tashi yake.
Duk garin nan babu wanda ba su san abin da yake faruwa ba a game da Salim.
Labarinsa na me?
Inna bari in taƙaice miki ma. Jiya duk gidan rediyon garin nan wuni suka yi suna magana a kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya aikata?
Inna a halin yanzu Salim baya tare da matarsa Fa'iza. Ya sake ta. Sannan kuma mahaifin Fa'iza ya kama Salim dumu-dumu da laifin cin amanarsa, sannan kuma tare da ha'intarsa.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Haba inna, me ya kai ki gayyato waɗannan munafukan mahassada maƙiyana?
Ko dare
Kin ga inna, ba su da wani buri illa su ga aibuna ko gazawata, illa su ga aibuna ko gazawata su koma gefe suna mun dariya.
Amma yana abu ya bani mamaki.
Ina da mata, ina san
Ka gyari sai a yi maka ɓatanci.
Yawwa, a mutumina.
Da lafiya.
Ya kasuwan ne?
Lafiya lau gida.
Wallahi wai ga wata 'yan naira 10 ta ɗan bani gyaɗan nan.
Haba. Kai yau sharban da ga an ba da.
Gyaɗan naira 10. Ka ga malam dakata. Wani irin taimako? Karkare na min hankali, ba taimako na zo nema gurinka ba. Ni gyaɗa na zo ka bani. Kai ka isa in nemi taimako a gurinka? Wai ka ma san ko ni waye?
Waye kai? Dangote ne kai ko buwa?
Tabbican. Lalle ma wannan da ka san ko ni waye da ma baka gaya min wannan abun ba wallahi. Yanzu abin da nake so da kai, zaka bani gyaɗar ko kuma ba za ka bani ba, ko rena min hankali za ka yi?
Ba zan siyar ba.
To bani kuɗi na. Sai me dan baka siyar min ba?
Ba zan siyar ba.
Haka za ka ƙare.
Kai ne ɗan renin hankali.
Dukan jarin naka ma nawa ne? Da ka san ko ni waye da baka rena min wannan hankali.
Waye kai? Ko da ya ce za ka yi da ni?
Kuma kar ka kuskura ma in dawo wallahi in ganka a gurin nan sai na sa an ya galgala ka, sai an jefa ta kwata.
Allah da kai lafiya.
Mara mutunci. An ƙauye. Kun zo gari wai kuna rena wa 'yan gari hankali.
Kafara kana fama da naira 10 ba ka da ko kwandala.
Ana ganin hular na an san ta talauci ce.
Daga cewa ka bani ta naira 10 za ka rena min hankali.
Ka gama kallo na ba ta za kai da ni wallahi. Ba ka da ko kwandala.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi zana share hawayenki.
Shikenan mutane duk sun bi sun daina ka saboda sun gaba ka da kuɗi yanzu. Ina nan ina makin ɗin duk ran da arziki na ya dawo, mutum ya ce zai dawo jikina, wallahi kowa ya ce sai na yaga shi.
Salim, yanzu dan Allah dan Annabi ba za ka daina wannan shashancin ba? Kai ba mahaukaci ba, kai ba mai hankali ba, gaba ɗaya mutanen gari sun ɗauke ka mahaukaci su ne maka kallon hauka. Haba Salim.
Ni in na ba da hankali na kawai, ni damuwa ce ta riga ni ta mun yawa ga baki ɗaya.
Ni na san da hankalinka kuma na fi kowa sanin kai mai hankali ne, amma wannan abin da kake shi yasa ake ɗaukaka mahaukaci. Ai talauci ba hauka ba ne ba. Dan Allah ka rage wa kanka wannan masifa.
Kin ga inna, ni fa ban ci komai ba wallahi, yunwa nake ji. Akwai sauran abinci?
Inda akwai kafi kowa sani, in ma babu kafi kowa sani. Wannan wace irin kaddara ce haka? Yaro kai ba shashasha ba, kai ba sususu ba, kai ba mahaukaci ba, kai ba mai hankali ba, ga kanan dai tsaka-tsaki. Kai, mahaifinka ya tafi ya banni da wahala. Wallahi tallahi mahaifinka bai yi wannan halin ba.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi zana share hawayenki.
Yau zo abokina, da Allah ka shiga gidan nan ka ce ana kiran Murja, kaji?
Ya ake?
Baƙo na yi.
To, shi ne wancan a tsaye?
Eh, shi ne.
Sai ka ce ya zo faɗa.
Kamar haka dai, amma ina daidai da shi.
Kin ga Murja, ki ba a hankali. Irin waɗannan mutanen an kika tsaya sai ki zo ki bata lokaci. Amma, jiki?
Bari in je za mu yi magana a waya.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Yauwa Murja, tun ɗazu dama jiranki nake yi. Na tura gida aka ce wai ba kya nan kin fita.
Eh wallahi na ɗan fita ne.
Yauwa Murja, kina ji na? Wallahi wata matsala ce ta taso mu wacce nake buƙatar kuɗi. Murja, da ni da ke dole sai dai mu yi haƙuri. Na so a ce na yi aikin alkhairi, amma hakan Allah bai tabbatar ba. Kina ji na Murja? Yanzu dai a taƙaice wannan gidan kin ga dai ni na siya wasu baba, dan Allah dan Annabi so nake a sai da gidan nan a bani kuɗin.
Dama na ji an ce man ka haukace, amma ban gaskata hakan ba sai yanzu.
Murja, ina buƙatar kuɗi ne a yanzu saboda ina cikin wani hali. Idan ya so, idan na warware nan gaba, kin ga sai in siya musu wanda ma yafi wannan.
Idan ba mahaukaci ba, menene kai? Ta ya zan je in sanar da iyayena da wannan maganar?
Kamar yaya Murja? Ni za ki kalla ki ce na haukace?
Kuma in ban da abinka, in je in ce ma iyayena su tashi daga wannan gidan saboda kana buƙatar kuɗi?
Kamar yaya Murja? Ni za ki gaya wa baƙar magana? Ni za ki kalla ki ce na haukace?
Wai tsaya ma, ka manta haɗin gwiwa muka yi muka sai gidan nan ni da kai? Don haka bakka da hurumin da zaka zo ka ce in sai da gidan nan in baka kuɗi, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Tabɗi can. To wallahi billahi kin san Allah Murja, dole doliya sai an sai da wannan gidan an bani kuɗi na.
Ai shikenan, ka zo ka nema kanka mafita da ni ne? To wallahi baka isa ba. Ai duk abinka baka isa ka ci kuɗin gidan nan ba. Wallahi yanda ka gan shi haka zaka bar shi.
Tabɗi can Murja, to wallahi billahi duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma na rantse da Allah sai kin ɗauko min takardun gidan nan na sai da shi.
Ka ga wancan mutumin? To shine wanda zan aura. Nan da sati 2 za a ɗaura mana aure ni da shi. Kuma in gaya maka, alƙali ne. Sai in sa ya ɗaure ka, ya ɗaura banza, kuma babu wanda zai iya fito da kai. Aikin banza aikin wofi, sai ka ta zama a wajen nan.
Ke wallahi tallahi Murja ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce ina cikin wannan masifar ba. Duk wanda yake tare da ni ya koma bayana yana min dariya, sannan a ce ni ba zan nema wa kaina mafita ba, ina da abin da zan siyar, wallahi ba zai yiwu ba. Sai kin ɗauko min takardun gidan nan na sai da shi. Murja, tabbijin lalle yarinyar nan ƴar akuya ce, amma wallahi ba ta isa ba, ba ki isa ba. Ina ruwana da wani alƙali? Ke ni fa billahi lazi sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ina ruwana da wani alƙali? Je ki aure shi mana. Gida dai sai na sai da shi. Ba ki san da ba ne ba. Tabbija.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ko babu kwatance santar mu ana gane ta.
Alhikima.
Gashi ba mu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro masu albarka, ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar ba da magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Ga mutanen garin Damaturu, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki ni da kaina a garin Damaturu a ranar 20 ga watan 6, ranar 20 ga watan 6 zuwa 23 ga watan 6, ma'ana kwana 3 a cikin garin Damaturu. Za a same ni a Nayinawa Bypass, Nayinawa Bypass, titin Alimarami kusa da kasuwar dare, muna nan a saman bene. Ni da kaina ne zan zo garin Damaturu ba yarana ba. A zalika mutanen garin Gashuwa, jihar Yobe, da mutanen Gaidam da mutanen Potiskum, zan yi aiki a garin Gashuwa ranar 24 ga watan 6. Mutanen Gashuwa da mutanen Gaidam da mutanen Jajimaji da mutanen Babban Gida da Baimari duka za su same ni a Gashuwa kamar yadda na faɗa ranar 24 ga watan 6 zuwa 27 ga watan 6. Zan yi aiki na kwana 3. Za a same ni a nan GRA bayan Gamman Lodge, GRA bayan Gamman Lodge, kusa da gidan mai unguwa ya Musaki. Gurgarin Allah mai albarka, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki da kaina ranar 27 ga watan 6.
Zuwa 30 ga watan 6, ma'ana aiki na kwana 3, zan ba da magani ni da kaina insha Allahu. Al'ummar Macina, al'ummar Jajimaji da al'ummar da suke yankin Guri gaba ɗaya, za a same mu a Locus bayan makarantar Mai Kwano, ma'ana Reality. Idan ka je bayan Reality za ka ga gidanmu an rubuta Alhikima. A nan ni zan yi aiki na kwana 3 insha Allahu rabbi.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike yi a yanzu. Adelina Secret, zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake buƙata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka: 07064198834.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Wai dama kai ne ka aika a kira ni? Maimakon ka kira ni a waya?
Kai dai bari kawai Bashir, ba a cewa komai.
Salim, ka ga yadda ka koma kuwa? Sai ka ce mai taɓin hankali? Wai ma tsaya, menene yasa ka doko min sammako haka da sassafe?
Me ma bai faru ba. Na zo gidan nan naka ya fi so biyar. Kullum na zo sai a ce min ka fita kasuwa. Yau dai sai na ce bara na dako sammako in zo. Na san in Allah yadda zan same ka.
A'a, wai ma tukunna dai tsaya in tambaye ka. Wai ka duba madubi kuwa? Ka ma yi wanka ma kuwa? Ka ga yadda jikinka yake, ka ga yadda kayan jikinka suke? Salim.
Haba Bashir, ana ruwa ya ci makaɗi, kana ganga ta jike, wa yake ta wani duba madubi? Kaga ni dai gurinka na zo, dan Allah dan Annabi, wannan sauran kuɗin da na biyo ka su na zo ni dai ka bani kawai.
A'a, wani kuɗi kuma?
Kuɗin da na baka mana ka siyo kayan jarirai na ɗan gidan Fa'iza naira miliyan 2, to su ne ni dai na zo ka bani sauran canji na.
Ok, to, na fahimce ka, na gane.
To dan Allah Bashir, dan Annabi, ni dai abin da ya rage ɗin nan su na zo ka bani, domin wallahi ina cikin gagarumin matsala sosai.
Ya kyauta da karɓewa Salim, ko ka manta kai ka ce na riƙe duk abin da ya ragu?
Kaga Bashir dakata, ina cikin matsi ne Bashir, wallahi ina cikin matsi, dan Allah dan Annabi, ni dai ka taimaka ka bani wannan canjin kuɗin dan Allah.
To na ji, dama 5,000 ne ya rage da 'yan ɗaruruwa, bara in shiga in ɗauko maka.
Ah, dakata Bashir, 5,000 fa ka ce fa, yanzu sauran kuɗin nawa ne naira 5,000?
Ƙwarai kuwa, dama 5,000 ne ya rage.
Amma dan Allah dan Annabi Bashir, in ɗau naira miliyan 2 cas in baka ka siyo min kayan jarirai, sannan ka ce sauran kuɗi na naira 5,000. Bashir, ka ji tsoron Allah.
A'a tsaya tsaya, dakata. Ko in ɗauko maka lissafin, in nuna maka lissafin ka ga abin da ya rage ne.
To shikenan Bashir, na yadda, yanzu dai ba ni 5,000 ɗin, saboda ni dai ina cikin matsi.
To shikenan, dakata, bari in ɗauko maka.
A'a, ina za ka je Bashir? Yanzu banda wannan tarin kuɗin na jikinka ko ina kuɓinka kuɗaɗe ne, ka ce wani ba za ka shiga ka, dan Allah ka zaro abin da yake aljihunka ni ka bani kawai in tafi.
Wallahi kuwa, ai na ɗauka ban fito da ko kwandala ba. Kai Salim mai idon garin naira, ya aka kaga wannan kuɗin a jikina?
Bashir kenan. Ai in gaya maka ni kuɗi ko a ƙarƙashin ƙasa yake sai na ji ƙanshinsa, ballantana kuɗin da yake jikinka.
Yanzu dai wannan shine sauran kuɗin nawa ko?
Su kenan dai ga su nan. Su kenan naka.
To shikenan, Ubangiji Allah ya masa albarka.
Amin.
Amma Bashir, ina mai sanar da kai cewa kar ka ga na faɗa kwatan nan. In Allah ya yarda, insha Allah zan ƙara fasowa, zan samu arziki fiye da wanda ya fi na da.
Amin, Allah ya yarda, ni ma na fi son haka. Ni ma kwanciyar hankali na ne, zan samu sauƙi ai. Amma yau da gobe karɓa ba wasa ba ne.
Kamar ya bani bani.
Share hawaye,
Bashir kenan, kaskara ƙume jini.
toshe kunnenki. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina san abata, ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata, karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Wancan uwa Salim. Eh.
Kai, anya kuwa? Wancan ai ya fi kama da mahaukaci.
Kai, duba da kyau shine.
To Salim ɗin haukacewa yayi?
Eh, ai da alama. Domin ko ya zo gidana da sassafe kuma da wannan kayan ya zo. Ka gani?
Ah, su waye wannan kuma? Ya Allah, Allah ka tsananta rabo. Ubangiji Allah ka sa wata ƙofar ce za ta buɗe. Amin. To me kuma? Me kake so, me zan maka? Mayaudari, maci amana, ka hau kan dukiya kai kare kare sai ka ce dukiyarka. Wallahi ka ji tsoron Allah, Allah ba zai baka haka ba. Ita kanta wannan motar da kake wani tunƙaho da ita kuma wallahi ina nan ina kan bakana sai na yi ƙaraka.
To ai yanzu gani. Sai ka je ka shigar da ƙarar. Kai, kama kai ni kotun ƙoli ma. Idan kai da wasa kake to ni zan tabbatar maka da gaske nake. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa wallahi tallahi ka je ka yi ƙarar sai na sa alƙalin ya ɗaure ka. Saboda kowa ya san kai mayaudari ne.
Salim, ko za ka shigo mu rage ma hanya ne?
Allah yi min shiru, Allah ya kiyaye in shiga wannan motar, wannan motar in shige ta, haba Alaji, Allah ya kiyaye.
Ai na gaya maka kai ma Bashir. Na gaya maka babu komai a tattare da shi sai baƙin ciki da hasada.
Ka ga Buba, ƙyale shi, shiga mota mu tafi.
Buba, ni kake kira da ɗan hasada? Ka manta duk abin da nema a rayuwa babu komai. Dama ai an ce tsintacciyar mage ai ba ta mage.
A'a, Buba, dan Allah kar ka je. Kyale shi.
Kai da Allah malam kai mana shiru. Munafikin banza, munafikin wofi, saboda yanzu ka gani ba ni da kuɗi, ba ni da mamora ko ka zama kaskara mai jini, wallahi ka ji kunya, munafikin banza, munafikin wofi, mahassada. To wallahi Bashir, gabaki ɗayan ku da ni kuke zancen, wallahi sai na yi maganin ku.
Kaga Buba, shiga mota mu tafi.
Allah ya isa tsakanina da ku, macuta, mahassada, azzalumai, Allah ba zai baku wallahi.
Da mata ina son abata, ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata ina son abata, karki manta alkawari na yi zana share hawayenki.
Anya kuwa Bashir, Salim ba haukacewa ba a faga ba?
Ba haukacewa ya ba, tsabagen talauci ne kawai.
Wannan abin da Salim yake ba, ba daga nan yake yi ba wallahi. Ka duba yanayinsa ba, sannan ka duba shigarsa ba, ka ji maganganunsa, ka dubi shigarsa ba.
Ai Buba, in dai haka ne talauci, Allah kai mana tsari da irin wannan talaucin. Abin ya yi yawa.
Amin ya Allah.
Alan 100 ne kuɗinka.
Kamar ya naira 100 sai ka ce ka ɗauko ni daga wata uwa duniya ka ce min wani naira 100. Kaga wannan naira 20 ɗin ita kaɗai gare ni. Idan kaga za ka karɓe ta ka karɓa, in kaga ba za ka karɓa ba ka yadda ta.
Oke, haka za ka ce?
Haka na faɗa.
Ka je Allah ya isa.
Allah ya isa?
Eh.
To ai ni gaba ta kai ni.
Buba, gaskiya halin da na ga Salim yana ciki ya dame ni. Sai dai babu wani abu da za mu iya yi masa, sai dai mu yi masa addu'a.
Haka ne, amma wallahi ina mai tabbatar maka da Salim fa bai risana ba, kuma wallahi wata dama yake jira da ya kwantar da duk wanda yake jikinsa. Kai dai na baka shawara Bashir, kana ji na ko? Wallahi tsakaninka da Salim kawai ka samu ido, ba ruwanka da al'amuransa, saboda Salim fa ba mutumin kirki bane kuma ba zai canza halinsa ba. Tuna. Hello Natu? Dan Allah ki haƙuri Natu. Wallahi uzurruka ne suka min yawa. Sannan kuma gashi na zo sauke Bashir a gida. Amma insha Allah nan ba da daɗewa ba za ki gani. To shikenan Natu.
Kai, Buba, wai kana nufin Natu tana cikin garin nan?
Wallahi ina tunanin ta kusa shigowa cikin garin nan. Shi yasa ga take ta min wannan wayar. Ka san halin Natu.
Gaskiya ne. Ni na san Natu ba za ta iya zaman wannan rigar tasu ba. Ai tun da ta ji daɗin birni ba za ta iya zaman riga ba. Ban ga laifinta ba. To, ba damuwa, ni bara in ƙarasa gida ko?
Ba matsala Bashir. Sai mun haɗu ko?
Sai mun yi waya.
Alhaji Bashir. Alhaji Bashiru. To a gaida mutanen gida.
Alhaji Buba.
Alhaji Bashiru.
Da Malam Buba kake.
Oh, la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni salamatu na shiga uku. Salim, daga cikin toka ka tono ka?
Da mata ina son abata ruwan hawayen.
Yanzu Salim, ba za ka yi wa kanka faɗa ba?
Inna, me kuma na yi?
A baka san ma me kai ba? Haka za ka zauna ka ci gaba da rayuwa da ka, Salim? Haba Salim, ka nemi wata sana'ar mankarin gari ko mun ƙanƙantar ta. Sakamakon wannan yawon banzan da kake, sai Allah ya sa maka albarka. Matasa ɗan uwanka ga sunan suna zuwa suna neman kwabo da ɗari, amma kai ka sa girman kai a ranka wai ba za ka yi ba? Ai ba a haka.
Haba inna, ni fa har yanzu attajiri ne fa.
A gidan uban wa kake attajirin? Eh?
Inna, ni fa har yanzu mijin Ma'u ne, kuma dukiyar da Buba yake juyawa dukiyar Ma'u ce. Kamata yi a ce ma duk ribar da Buba ya samu ni yake ba ita. Sannan kuma inna, gashi cikin Fa'iza ya tsufa, ba mamaki yau ko gobe ma ka ji ta haihu. Kin ga inna, ‘'ya'yana biyu kenan, ga na wajen Fa'iza, ga na wajen Ma'u. Kin ga ‘'ya'yana biyu duk attajirai ne. Saboda haka abin da nake so da ke inna, ki kwantar da hankalinki, ba ma ni ba, ke kanki inna, wallahi ba za ki tagayyara ba. Ina nan inna, za su neme ni, tunda kin ga komin daren daɗewa ni ne ubansu, kuma ba a canza wa tuwo suna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Matu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da har hada magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya radake ya radake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama.
Sai ki kai shi cikin kicin, sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi, a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne.
Ba ta yin bidiyo sai ta matse ta fidda tsaraicinta fili.
Ginin mu bashi da kyau fa, shine fa nasa ba gida yanzu in ban sa abu mai kyau wallahi followers ɗina raguwa za su.
Mutumin da yake da followers 150,000 a TikTok, a ce a gan shi yana kabu kabu.
Yanzu mi TikTok ɗin yi min. Da wannan kayan ne zaki TikTok ɗin? Kayan lefan nawa.
Na yi tunani, na yi research. Ni wallahi ba a gidan nan ya dace a haife ni ba.
Gidanku ne ba kya so a san cewa wannan gidanku ne?
Ko tsimma nake yawo da shi, ba ni na haife ka ba.
Ni fa kin san kwanaki har mun magana da wani doctor akan zan siyar mai da oda na siya babbar waya ci gaba da TikTok.
TikTok?
Ba zai auri 'yar TikTok ba. A gidanmu za ki je ki ringa TikTok, na rantse da Allah sai na kakkarya ki.
Tun jiya nake ta fama, amma wallahi ko mutum 10 ba su kalle ni ba.
Ke baki ga wai yadda nake saka matsatsin kaya ba ne ba, wanda duk namijin da ya gani sai ya yi sha'awa.
'Yan TikTok. 'Yan TikTok. Kamfanin M Soja Concept suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shirin mai suna 'Yan TikTok.
Da yawan mutanenmu sai sun je wuta a dalilin wannan application ɗin.
Dan Allah kalle ta, ko hijabi babu.
Abin ma da ya fi mun ciwo shine matan aure su suka fi cafar abin suka riƙe shi hannu biyu.
Wannan TikTok ɗin shine abin da ya kamata a ce kowace mace tana yi.
Allah ya tsine maka balele.
Zamani mai yayi, zamani mai lokaci, zamani mai zuwa da abubuwan ban mamaki, zamani mai katafaren lokaci, a inda kaddara take sauka kala-kala. Wani sa'ilin bil'adama yakan tsinci lokacinsa ne da kuma kaddararsa a daidai lokacin da bai yi tsammani ba. 'Yan TikTok.
Sanadiyar TikTok da yarinyar nan muka kwana wajen kwanan mu.
Anya kai jini na ne ko ya Salisu?
Mashirin wannan shirin Zaharaddin A. Askon.
TikTok a gidana.
Duk mutumin da ya bar yarsa ta TikTok, shi da ita ba za su ji ƙanshin aljanna ba.
Ita ta fara hadda Kur'ani ta sauke.
Ya ce ya tuba ba zai ƙara ba, don Allah ba ka raba ni da shi.
Wallahi ko zan rasa raina ba zan ki aure shi.
To so da yin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake.
Labari da kuma ba da umarni Mujahid M Soja. 'Yan TikTok. Sai ku yi mana subscribing ku danna kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna M Soja Concept. A nan ne kadai wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. 'Yan TikTok.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, Na san za ki rufa asirina,